Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka.
Ba kowa ne kake taɓawa ba a rayuwa ka zauna lafiya. Assalamu alaikum. Ni ce taku Babiyana, Queen of Update mai ritaya.
Hassan Makeup da Babiyana sun dambata a TikTok kan rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup da Babiyana sun yi cacar baki, inda abubuwan da ke faruwa a TikTok kan rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh ba ya ɗau wani sabon salo. Lalle waɗannan manya-manyan 'yan TikTok sun dambata. Amma Babiyana ita ta fara fitowa ta yi wani faifan bidiyo inda ta yi alawadai da abin da Sadiya Haruna ta yi kan tsitsine musu albarka da ta yi a bakin ɗakin Ka'aba, inda Babiyana ta bayyana cewa lalle ita Sadiya Haruna ita ce mai laifi, saboda tana ɗaya daga cikin waɗanda suka tona wa Babiyana asiri, suka bayyana bidiyon tsiraicinta wa duniya. To lalle Babiyana ta ce dama ta basu da Allah ne, wanda daga bisani kuma ta ce yanzu gashi Allah ya fara kama su. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gani wa idon ku da Babiyana ta yi wannan kalami. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Ni ce taku Babiyana, Queen of Update mai ritaya. Hantsi leƙa gidan kowa. Damuna uwar alkhairi, kuma bulaliyata za ta riske ku a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. And I'm sure bulaliyar akume bakin magana ta riske ku, ko in ce ta fara riskar ku a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. Ina so ku sani, never underestimate the power of a common man. Idan ka ga mutum da shan Allah ne, ka ƙyale shi, baka san kusancin shi da Allah ba. Ba kowa ne kake taɓawa ba a rayuwa ka zauna lafiya. Ba kowa ba ne za ka mai abu baka shiga cikin tashin hankali ba da masifa da bala'in rayuwa. To na rantse da Allah, kun san me yasa kike kira na ki ce ka in kai wa police, ka in kai wa DSS, ka in kai wa waye? Kin san me yasa ku ga dama initially? Ban taɓa kawowa zan kai wai ƙarar ku wai wajen Allah na kai ƙarar ku. Kuma ba cikin ba Saudiya ba, in kin ga dama a buɗe miki cikin Ka'aba ki shiga. Ki zauna daga nan har ranar da za ki mutu ki ci gaba da muguwar addu'a. Wallahi entire generation ɗinki kike lalatawa. Addu'a nan sai dai ta je kan mahaifanki da 'ya'yanki da jikokinki da 'yan uwanki da kowa naki. Allah a duk inda kake, in a dokar daji kake, Allah yana tare da kai. Kuma Allah ba azzalumin sarki ba ne ba, sai dai in wanda ya zalunci kanshi. Ko da kuka haɗu kuka ci min mutunci na, in na ga dama in je in zama karuwa mana, jikina ne, babu ruwan wani da ni. Ba kai zaka sa ni a wuta ba, ba kai zaka sa ni a aljanna. Amma menene ban zama ba, na ci gaba da kare mutuncin kaina. Kuka ɗauke ni kuka tozarta na idan duniya, kuke ta dariya, wannan ta kira wannan, ai mun ka ƙarshen ta mun ka. Unknowingly ba ku sani ba kun watso min kashin awaki sai ya zama gwal. Kuma unknowingly ba ku sani ba you destroy your lives. Makirci da kuka gani, wallahi tallahi baya sa mutum ya ci gaba a rayuwa, sai dai yayi baya. Kuma wallahi tallahi ki rubuta ki aje, ko in ce ku rubuta ku aje, kina ta za a kashe miki aure, ke kika kashe auren kanki daga lokacin da kike cin zarafin 'ya'ya mata, kina sa a fasta su a yi musu rashin mutunci. Kuma wallahi mijin naki ma da kike faɗe, billahi lazi huwar rahmani, duk wanda yake cycle ɗinki idan bai kama kanshi ya matsa daga jikinki ba, wallahi masifar da ta tunkaro ki sai ta shafi duka waɗanda kike tare da su duka. Ba kowa ba ne kake taɓa haka kwana lafiya. Na faɗa na kuma, idan kina da hannu a yi min abu, wallahi tallahi duk abin da kika taɓa sai ya ci wuta. Duk abin da kika taɓa sai ya ci wuta, sai ya narke, sai kin wayi gari baki da kwandala taki a hannunki. Wallahi alkawari na yi miki. Ba ke ba da duk wanda suka yi min. Ai kun min, na yi haƙuri na danne, yana da ciwo. Yana da ciwo, amma na yi haƙuri na danne, ba dan Allah baya so na ba. Na yi ne aka yi min, sai na yi haƙuri na danne, amma ban miki ba kika yi min, ki jira. Ba ki ga komai ba za ki gani. Ba ku ga komai ba za ku gani. Wallahi kuma sai kun gani. Tsakanin ni da ku babu sulhu, ban yafe muku ba, ban yafe muku ba, ba zan yafe muku ba.
Allah ya ɗoro muku ciwon da ba za ku taɓa iya warkewa ba har ƙarshen rayuwarku. Ya haɗa ku da masifa, ya haɗa ku da bala'i, ya haɗa ku ba kuɗi kuke so ba, Allah ya hana ku samun kuɗin har duniya ta naɗe. Kuma wallahi, wallahi, wallahi sai mun tsaya gaban Allah da ku, saboda ba zan yafe muku ba. Akwai da kai wannan korarren ɗan wasan Hausan, kai korarren ɗan wasan Hausa, da ke agwagwan nan, da ke mahaukaciyan nan, da suwaye, duk kuna nan on the list, ɗaya bayan ɗaya sai kun girba abin da kuka shuka. Wallahi sai kun girba. And karma is a bitch. Kun shuka sharaɗin aike ne, ya dawo muku, ya dawo muku, kuma yanzu kuka fara gani. Don haka ni duk abinki in kina yi, kada ki sa da ni. Ban taɓa zuwa bana shiga sabgarki. A yanzu na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ki ji da masifar da take tsuliyarki mata ishe ki. Yawwa.
Barka da dawowa. To bayan bidiyon Babiyana ya bayyana kuma, sai Hassan Makeup ya biyo baya, inda shi ma ya bata martani kan cewa bai kamata tana yarda da maganganun 'yan balaja'u ba. Hassan Makeup ya ce Babiyana ya san ta taimake shi, sannan kuma ta masa rana, amma bai dace ba tana yarda da maganan wasu 'yan balaja'u da sauran 'yan duniya waɗanda suke so su haɗa su faɗa da wannan ɗin ita Sadiya Haruna. To lalle Hassan Makeup ya ce lalle wannan abubuwa da suke faruwa bai ji daɗin su ba, sannan kuma ya yi wa Babiyana kaca-kaca kan ganin yadda take da maganar 'yan balaja'u wanda suke so su ga ana ta tayar da hankali da kuma balabalin bala'i. Lalle Hassan Makeup dai ya yi bayani over, sannan kuma ya kira Babiyana da ta mai da makaman yaƙinta, ta daina considering da irin waɗannan abubuwa. To masu sauraro, ba ta da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon Hassan Makeup, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Ni ce taku Babiyana, Queen of Update mai ritaya.
Sai ba ruwanka.
Hantsi leƙa gidan kowa. Damuna uwar alkhairi. Kuma bulaliya ta za ta riske ku a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. And I'm sure bulaliyar akume bakin magana ta riske ku, ko in ce ta fara riskar ku a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. Ina so ku sani, never underestimate the power of a common man. Idan ka ga mutum da shan Allah ne, ka ƙyale shi, baka san kusancin shi da Allah ba. Ba
Kuma shi yasa ta yi kowa ɗaukaka, shi yasa ta yi kowa ƙwarjini, kuma shi yasa ta yi kowa abin da ta ga dama ba. Ai shi yasa aka ce baka san batun kusancin shi da Allah ba. Kin gani, an zo an ce mijinta ya sake ta, ya tsere da gudu ko ya menene, a ganta da ita da mijinta. An zo an ce an saki update ɗinta bidiyo, an ɗauko bidiyon wasu, an zo an gani. An zo an ce miye da menene miye ke, ba abin da ba a faɗi ba a kanta. Gashi ne zuwa yi a gaba. Dan Allah da Annabi, har wani ke kin je Kwatano, ni ga ni a Zandar, su ga su a inda suke. Kina ku waye gaba? Dan Allah da Annabi Babiya ne, dan Allah ni a yanzu Babiya ne tsaki shin gamki ni ba Babiya ne kin mun rana, wallahi ba na mance ba. Kin zo an gaya miki ƙarya da gaskiya, kin zauna akan ƙarya das, kin zo kin zauna a saman ƙarya haka nan kawai, banza banza, ba ta miki ba ta kawai hakan da ita ce tsinana da Allah ya tsini ma albarka kawai shi ta kawai a saki bidiyon ki. Babiya ne wani irin kunne ne gare ki. Na ga miki a zaune, na ga miki a tsaye, na ga miki a kwance. Sadiya Haruna tare aka turo na bidiyon ki tun cikin azumi, ta ce har ta zagi wanda ya turo. Kuma a yanzu shine za a zo a ga miki ƙarya gaskiya kawai dan sun bata shi. Ke ki zauna kawai das kamar ke mahaukaciya, ki kama kuma abin da aka gaya miki. To can wanda ta saki bidiyon ki ta saki a masa darno, wallahi wallahi ba ta da hannu a cikin wannan abin. Wallahi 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 kun zo kun shekara 1000 kuna yi mata ita so ɗayan wannan takarda shine tare hankali. To Allah sa mu dace. Ba biya na ta waje na ce ke wallahi ban da so a ce wani kina faɗi ina faɗi saboda kin mini rana bana mance ba. Kuma shi ma haka ɗazu na ga bidiyon shi ya mun habeci, to ban na so mi waɗa ni da shi saboda shi ma ya mun rana bana mance ba. Muna faɗa shi ka tare ta kinan ko banza na san ya yi min amma.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Hassan Makeup da Babiyana fa sun dambata a TikTok kan rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh, inda a farko kuka ga bidiyon Babiyana inda ta bayyana cewa lalle ba a kyauta mata ba, sannan kuma ta yi alawadai da abin da Sadiya Haruna ta yi na zuwa bakin ɗakin Ka'aba ta tsitsine musu albarka, ta yi wa G-Fresh kuma rashin mutunci, inda ta kira sunan G-Fresh a bakin Ka'aba ta ce Allah ya kwashe masa albarka saboda yana so ya kashe mata aure. Kana daga bisani kuma kun ga yadda Hassan Makeup ya fito ya mayar da zazzafan martani, inda ya alawade da wannan abin da Babiyana ta faɗa, sannan kuma ya kira ga Babiyana ta daina yadda da maganar 'yan balaja'u Kan saboda 'yan balaja'u babu abin da suke so sai su ga an haɗa husumiya ana ta dambe a TikTok da faɗa. To ma sauraro, anan muka karkare cakwalkwalin labaran namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.